بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Laraba 23 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, wanda ya daidai da 8 ga watan 7 shekara ta 2026. Cikin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Mus'ab bin Umair da ke nan cikin garin Ɗan Bushiya da ke Kaduna, New Millennium City, amma domin ci gaba da dauran wannan littafi mai albarka, Sifatu Ibadir Rahman, wato sifofin bayin Allah mai rahama, wanda kuma wannan shine darasinmu na uku. Muna fatan kuma ya kasance wannan ita ce zama ta ƙarshe don kammala littafin insha Allah. Za mu tashi a sifatun rabi'a, sifa ta huɗu, wanda Allah ta'ala siffanta nagartattun bayi mutanen kirki da ita, waɗanda ya alkawarin zai musu rahama, su kuma suka yi alkawarin za su bi shi sau da ƙafa. Malam yi ma wannan sifa ta ke da tawassutuhum fi nafaqati bainal israfi wat taqyir. Bayin Allah na ƙwarai in sun tashi ciyarwa, sukan ciyarwan su kan kasance akwai tawassut, tsaka-tsaki, bainal israf, ba sa wuce gona da iri, ba sa almubazzaranci a cikin dukiya, wat taqyir, kuma ba sa yin ƙoro, sawa'un ciyarwa da ya shafi iyalansu ko su a karan kansu na rayuwarsu. Suna da daidaito tsaka-tsaki, ba tare da yin almubazzaranci ba kuma ba tare da yin ƙoro ba, shine at-taqyir. Na'am. Me nace ne? Taqyir, taqtir. Na mai da shi ya'un biyu ko? Allah ya tsare. Duk tunani na za a gama littafin ne. Bainal israfi wa taqtir, shine at-taqtir, shine koro. Malai ce wa qala azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce, wallazina idza anfaqu lam yusrifu. Muminai nagari su ne waɗanda idan sun tashi ciyarwa lam yusrifu, ba sa yin almubazzaranci, wa lam yaqturu, sannan kuma ba sa yin ƙoro, wa kana baina zalika qawama, sukan kasance ne tsakanin wannan tsaka-tsaki, ba sa matsa hannu ba kuma sa sake hannu su halaka dukiya. Wala tabsuta kullal bast kenan. Malai ce wa min awsafi ibadir Rahman, daga cikin siffofin bayin Allah mai rahama, tawassutuhum, zaka tarar da su suna ciyar da dukiya tsaka-tsaki, fi babin nafaqati, a cikin babin abin da ya shafi ciyarwa, bainal israf, ba za ka same su masu yin almubazzaranci ba, wa taqtir, kuma ba sa yin ƙoro. Li'annahum, domin su bayin Allah na ƙwarai ɗin nan, alimu, suna da ilimin sanin cewa anna Allah subhanahu wa ta'ala sayas'aluhum yawmal qiyama, cewa lallai Allah Maɗaukaki zai tsare su game da wannan dukiya, ya tambaye su a ranar alkiyama. An hadhihi ni'ima, dangane da wannan ni'ima, shine faɗin Allah ta'ala, thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Za a tambaye su game da wannan ni'ima allati atahum iyaha, wanda shi Allah shi ya ba su ita, kama sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan magana ce wadda ta tabbata daga manzon Allah, tsira da aminci Allah tabbata gare cewa ingantacciyar magana ce, annahu qala, lallai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an umrihi fima afnah. Babu wata ƙafa na wani ɗan adam da za ta ɗaga ta bar filin alkiyama bayan an tashi, don kowa za a tashe shi da busa ɗaya. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum mene bisahira yawma tarjufu rajifa tatba'uha radifa.
To wannan tsayuwa da za a yi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa tsirara zai tsaya haihuwar mahaifiyarsa. Nana Aisha ta ce surukai na wurin da surukansu, lallai za a ji kunya. Ya ce abin ya wuce nan, ba wanda ya san mawa ke kusa da shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata kafa da za ta daga ta bar filin alkiyama na wani bawa ranar alkiyama hatta yus'ala an umrihi fi ma afnah, sai an tambaye shi game da rayuwarsa, ina ya karar da ita. Statistically, in mun baka shekara kaza, ina abin da kai da shekaru kaza, numfarfashin da muka baka da sauran ni'imomi, ina rayuwarka tafi karewa, me kafi ba muhimmanci yake cinye maka lokaci? Wani ilmihi fi ma fa'al, sai an tambayi mutum kuma game da iliminsa, me yi aiki da shi. Ku duba ku ga ba ma a tambayi mutum game da jahilcin shi ba, saboda jahilci ba uzuri ba. Kun gane? Jahilci hukuba ce, shi yasa ita ko tambayanta ba a yi ba. Lokaci yana da daraja, aka tambaya a kai. To ga ilimi shi ma ana tambaya kan shi. Kenan kishiyan ilimin bai da matsayin ma a kula shi, saboda duk wanda ya sa kan shi ciki ba zai fita ba. Allah ka ba mu ilimi mai albarka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu mun ji tambayoyi na biyu. Wa an malihi, dukiyan da muka baka fa, min aina tasabahu, ta ina ka same ta, halal ko haram? Wa fi ma anfaqahu, kuma ta ina ka ciyar da dukiyan, ta halal ko ta haram? Ka duba ga irin rayuwar da muke yanzu, ka duba ka gani. Yanzu nan za ka ga wani 'ya'yan shi a islamiyya, islamiyya har yanzu akwai islamiyyan 2000, akwai ma ta 500. Za a kore su, ya zo har ya zagi, amma an jima za ka ga ya sai ma ɗan shi kek ɗin 60,000, yana masa birthday a status ɗinta, a status ɗinsa, yana a taya shi murna. Amma baka ce happy birthday ba, har ya ce haladai baka ga wane birthday ba ne. To za a yi ɗan naka ya ga mutuncin addini? Sannan ka mutu in ba ga mutuncin addini ba, kai baka mori haihuwa ba. Wallahi in dai baka da ɗa mai addini, wallahi baka haihuwa ba. Da gara haihuwan wata tinkiyan, saboda shi wannan haife shi ma bala'i yake zama da annoba, bai da alkhairi. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sa kafa ya bar gidan duniya, ayyukansa sun tsaya sai abu uku. Daga ciki akwai ɗa nagari. To ya ko za a ɗa zama nagari bai san Allah ba? Ta ina? Ban san yadda za a yi ɗa zama nagari bai san Allah ba, ban sani ba. Wa fi ma anfaqahu, za a tambaye shi kuma ta ina ciyar da dukiyan. Wa an jismihi, sannan jikin da Allah ya baka nan, fi ma ablahu, a ina ka tsufar da shi, a ina tsufa ta cin maka? Malam Uthman bin Fodi yana tafiya da wani daga cikin almajiransa, kawai Allah ya masa rahama, mujaddadi, sai ya ga wani dattijo ana koya masa babbaku da farfaro. Kamar misali ana alifin yana alif, ba yana ba, gashi duk gashin sa ya fari. Sai wannan ɗalibin ya ce, "Kai, ai su baba an makara." Malam Usman bin Fodiyo bai masa magana ba. Sai da suka wuce gaba, sai ga wani shi kuma tare da sukar tagi, sarkin karta, shi ke share musu wurin karta, shimfiɗa musu kyalle, a zo a fara buga karta ana caca. Har sun wuce ji bai magana ba, sai ya ce mishi, "Na yi maka shiru ne don in koya maka wa'azi. In kana neman makararre," sai nuna wannan shi mai shimfiɗan, shi ma tsoho ne, ya ce, "Kaga makararre nan. Amma wancan mai koyan baƙin, idan Allah ya karɓan mishi wannan a da ba ɗin, da ni malaminka da kake kallo da kai duk sai fi mu alheri wurin Allah." To a ina ka ƙarar da jikin? Manzo Allah, kuna surutu yana raba mu hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yana cewa baya tare da mu dukkan mutumin da baya mutunta wanda ya furfura a musulunci da wanda Allah ya bashi Qur'ani. Baya tare da mu duk wanda bai girmama waɗannan mutane biyu, mutumin da yake musulmi har lokaci ya kai furfura ya bayyana a gemunsa, da kuma mutumin da Allah ya bashi Qur'ani ko da bai da shekaru, in dai baka mutunta shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa minna, baya cikin mu wanda bai girmama su. To kaga ashe karar da rayuwa a cikin aikin alkhairi abu ne mai kyau. Fa amma adam israfihim, dangane ko da maganan da Allah ya cewa ba sa yin almubazzaranci, wa adamu taktirihim, da kuma rashin yin koransu, fin nafaqati, a cikin abin da ya shafi ciyarwa, fa innahum, lallai su muminai nagari, in har su din ne da gaske, la yubazziruna, ba sa yin almubazzaranci, fa yatajawazuna alhad, ta yanda har zaka ga sun wuce iyaka. Kaga an dafa abincin da sai dai a kai bola, kuma ba kai ma makwabta ba, kuma wai dan wane ya ce bai cin abu kaza a gida, to shikenan dole sai an dafa mai abin da yake so. Wannan yana daga cikin lalacewar tarbiyyar mu da ake ciki.
Duk da yanzu ma dai zamanin ya sa duk bai yiwuwa sai wani da wani. Wanda to nawa ma ke ganin tukunya uku a gida yanzu? Ai sai wanda Allah ya so shi da rahama kam. To ba sa wuce iyaka alladhi abahahu Allah, wanda Allah ya halasta musu azza wa jalla, min hajatihim, dangane da abin da ya shafi bukatunsu, alwajiba, ta tilasta yau da gobe, wal mustahabba, da kuma abubuwan da suke mustahabi ne ba na wajibi ba. Wa yuqabiluhu fi taqtir, abin da ke fuskantar wannan ma'ana a cikin abin da ake nufi da ƙauro shine annahum yahrisuna alal infaq, zaka ga muminai suna kwadaituwa ko suna kwadaitarwa akan a ciyar da dukiya, lima la budda minhu, ma la budda lahum minhu, na daga abin da yake ba makawa a kansa. Bi ma'ana za ka kashe dukiya, zamto dalili yasa za ka kashe ta, ba wai san rai ba. Kun fahimci magana? Ita dukiya tattalinta ake yi saboda addini na ginuwa a kanta, ibadu da yawa suna tsayuwa a kanta. Ka duba ka ga hatta daga cikin rukunan musulunci akwai wanda dole sai da ita yake samuwa, kamar aikin hajji. Dan Allah ce man istata'a ilaihi sabila, sai wanda ke da kuɗi yake da guzuri. Yace wa tazawwadu, in za ku kuma ku yi guzuri, saboda mutum duk gatan shi sai zama almajirin ƙarfi da yaji. Allah ya tsare mu. To malam ya ce mimma yuqimu hayatihim bihi, sai ba su ciyarwa sai a cikin abin da ya zama wajibi ne daga cikin abin da rayuwarsu ke tsayuwa da shi, kamar abinci da sutura da lafiya da ilimi, misali kenan. Wa yakunu zadan mu'inan, sannan ba su ciyar da dukiya sai a cikin abin da zai kasance wani guziri ne wanda zai taimaka musu li salahi akhiratihim, wurin ganin sun gyara lahiransu, kamar yadda Abu Dahda yayi. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ne mai dukiya, wani na da gona, talaka, a wata riwayan maraya, za a katange gonansu. Wani mutum yana da dabino, gonansa na haɗe da nashi mai yawa. Ya ce da shi, da Allah ka taimake ni da wannan dabinon da ta shigo gona na, tun da kai Allah ya baka dabino da yawa, in raba katanga da in wuce, wannan guda ɗayan da ta shigo da Allah ka ban ita sadaka. Ya ce wallahi ba zai bayar ba. Ya ce to dan Allah ka saida min da ita, kai min sauƙi. Ya ce kuma wallahi ba zan siyar ba. Ya ce to ya zan yi? Ya ce kai ka sani. Sai tashi ya tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga wani da kaza da kaza ne ci na roƙa bai ban bana ne mu ya saida, ya ce ba zai saida, ban sanya zan yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kira shi. Da ya zo ya ce ka ba shi sadaka, wa laka nakhlatun fil janna, ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ina tabbatar maka za a baka wata dabina aljanna. Tambayan anan, zai yiwu a bashi dabino bai ba a bashi aljannan ba? Ana tabbatar mashi dan aljanna ne sanadiyan dabino ɗaya. Aiko sai ya ce ba fa zai yi ba, gaban fa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai malam, shi yasa yan kana ustazi kaga wani ya karta ma rashin mutunci, ka rinka tuna waɗannan hadisan. Mai gidanmu ma ba a bar shi ba. To shi yasa kawai ka isar da saƙon, kai abin da za ka yi ka wuce. Ran da baka nan za su yi kuka, ko ran da aka je gaban Allah su gane kai masoyinsu ne ko maƙiyinsu. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Dahda na wurin, ya miƙe ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dabino ɗaya za a bashi gida aljanna? Ce ni in na bashi nawa ya yarda, shi nashin fa ba dabino ɗaya ba, lambunsa ne gaba ɗaya, har gidan da yake zama da iyalansa a cikin gonan yake. Ya ce ni za a ban dabino ɗayan nan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya kalli wancan mayan duniya, ya ce za ka ban dabino ɗayan nan in baka gona ta gaba ɗaya? Ya ce ƙwarai. Ya bashi, aka ba wannan, ya je katange gonansa. Abu Dahda da ya tashi ya tafi gida, ya tsaya tun daga can bakin gonan, ya ɗaga murya ce ya Umma Dahda, ya ke uwar ‘'ya'yana. Ta ce labbaika, amsawarka, ya kira daga nesa kai da gidanka. Ta ce, ya ce bi'tuhu, ai na sai da gidan. Ta ce la ilaha illallah, bi'tuhu liman, ka siyar mawa ne? Kaga batun yaji ya tashi kenan in ba imani. Liman, wa ka saida ma? Ya ce na siyar ma Allah ya ba mu dabino a aljanna. Ka ji mata malam, ba 'yan TikTok ba. Wallahi ta ce rabihal bai'a ya Abad Dahda, kasuwa ta riba, mun cinye. Sai ta gwada mishi cewa ita nata imanin ma yafi nashi steady, saboda ‘'ya'yanta, yaro yana cikin tauna dabino za ta sa yatsa ta ciro, ta ce cire daga bakinka, wannan na Allah ne, babanka ya siya ma wata aljanna. Ta kwaso kayan. Kuma abun ban sha'awa da ban mamaki, ba a ruwaito Abu Dahda ya talauce ba, sai ma ƙarin dukiya da Allah ya bashi, kuma ta take nan dukiyarsa a lokacin.
Duk dai saurin da muke, wallahi sai na koda sahabbai. Wa to mutanen da kake so. Wa hadha huwa alwajibu ala almuslim. Yan uwa, wannan shine abin da ke wajibi akan duk wanda yake musulmi ne. Allah sanya mu cikin su dan tsarkin sunayenka. An yakuna wasatan, ana so ka zamto tsaka-tsaki, fi umurihi, a cikin al'amuransa, bainal ifrat, kar a same ka kana mai sakaci da bai wuce iyaka, wa tafrid, da kuma sakaci, kakkai ƙasa da buƙata, kar ka wuce iyaka. Sawa'un fi hadhal bab, shin a maganan ciyarwa ne, aw ghairihi, ko ba a maganan ciyarwa ba, ko a komai naka ka zama tsaka-tsaki. Min abwabiddin, matukan a cikin maganan addini ne, wa duniya, da kuma duniya. Malai rufe wannan sifa da hadisi, ya ce fa an Ka'ab bin Farruj ko bin Farrukh, an karɓo daga Ka'ab bin Farrukh radiyallahu an, so afwan, tabi'i ne. An Qatada, daga Qatada, Qatada shi ma tabi'i ne, ɗalibi Abdullah dan Mas'ud. An Mutarrif bin Abdullahi, daga Mutarrif dan Abdullahi, qala, ya ce khairu hadhihi al-umur, mafi alkhairin wannan al'amari na musulunci, awsatuha, shine tsayin abu tsaka-tsaki. Wal hasanatu baina sayyi'ataini, daga cikin mafi alkhairin abu kuma shine a same ka da kyakkyawa tsakanin munana biyu. Bi ma'ana, duk lokacin da ka gane kayi laifi, to ka tashi kai wani aikin kirki saboda ya goge wancan laifin. Faƙultu li Qatada, sai na tambayi Qatada, na ce da shi: mal hasanatu bayna sayyi'ataini, me kake nufi da kyakkyawa ɗaya a tsakanin munana biyu? Faƙala, sai ya ce: walladhina idza anfaqu, abin nufi shine ina siffanta mutanen da in sun tashi ciyar da dukiya, lam yusrifu, ba za su taɓa yin almubazzaranci ba, wa lam yakturu, kuma ba za su yi ƙoro ba. Suna nan a tsaka-tsaki, suna tsakanin ƙoro da abin da yake a almubazzaranci. Kun ga shine abin da yake faɗa, kyakkyawa tsakanin munana biyu. Ma'ana, almubazzaranci muni ne, sannan ƙoro shi ma muni ne, to na tsakiyan shine daidai. As-sifatul khamisa, sai sifa ta biyar, yan uwa. Malam ya ce Allah ta'ala ya siffanta wannan gaba na bayansa da cewa suna da bu'duhum an kaba'iri dhunub, suna nisantan manyan zunubai. Ka san shi zunubi nisantan shi ake yi, ba gwadawa ake ba. In aka gan shi to guduwa ake yi, saboda shi laifi in mutum na kusantan shi to ɗayan biyu zai faru: ko ya wari gari yana aikatawa, kaga an dilmiyar da shi, ko a wayi gari ya daina ganin laifin da irin girman da Allah ke so a gan shi, har ya zo ta ranar ganta wannan ba kuma ba ne, mu garin nan ma an saba kowa haka yake yi, shikenan. Wannan kuma wanda ya rinka jin laifi ba komai ba ne, wanda ke aikata laifin yana jin laifi yake, ya fi shi sauƙi a lahira. To bu'duhum, muminai suna nisanta an kaba'ir dhunub, daga manyan zunubai, wa idhamil atham, da manya manyan laifuka. Qala azza wa jal, Allah mai girma da buwa ya ce: walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Muminai nagari, bayin Allah na ƙwarai, su ne waɗanda ba sa bauta wa Allah tare da wani abun bauta na daban. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, kuma ba sa kashe ran da Allah haramta a kashe ta sai idan akwai haƙƙi a kai. An-nafsu bin nafs kenan, wanda yayi ai masa ko. Wala yaznun, sannan kuma ba sa yin zina. Allah ya siffanta su da ba sa yin laifuka guda uku a cikin wannan aya. Malai ce famin abrazi sifati ibadir Rahman, yana daga cikin siffofin bayin Allah na ƙwarai wanda ta fito fili aka gane ta, almuttaqin, wanda suke masu jin tsoron Allah, siffan sun ita ne ijtinabuhum kaba'iradh dhunub, suna nisantar manyan manyan zunubai, wal atham, da manyan laifuka masu halakarwa. Wa qad khassa Allahu azza wa jalla fi hadha siyaqi thalatha kaba'ira bidhikri. Haƙiƙa Allah subhanahu wataala a cikin wannan aya khassa, ya keɓance a cikin wannan siyaƙin, wannan jerin bayanin da ya kawo, ya keɓance thalatha kaba'ir, wasu kaba'ira. In an ce kabira shine abin da yake a ma yu'aqibu fa'iluhu, ko haka ne? Ya menene abin nan ɗin kabira usul? Wajibi dai shine ma yuthabu fa'iluhu ko wa yastahiqqu tarikuhu al-iqab. To na kabira yake yana yawwa, duk wanda duk laifin da haddi ke tsayuwa a kansa ɗaya kenan, ko kuma akwai barazana na narkon azaba ga wanda ya aikata, kama a ce wailul li kaza ko Makamantan waɗannan, duk wani laifi wanda za a yi mutum haddi in ya aikata, ko kuma ya zamto cewa akwai wani barazana na narko na nassi da ya zo cewa in mutum ya kaza za a yi masa kaza. Wanda ya fitsari bai tsaya fitsarin ya gama fita gaba ɗaya ba, ya zo ya sallah a haka, ko da ya ruku'u fitsari ya fito ko kaza, to wannan za a yi masa azaban kabari. Kaga sai ya nuna rashin tsayuwa fitsari ya tsane wa mutum yana daga cikin kaba'irin zunub. An fahimta? Haka nan wanda aka ji la'anta a kai, la'anallahu man la'ana walidaihi, duk wanda ya zagi iyayen shi Allah ya tsine mishi. Kaga wannan ya nuna kabira ce. Allah ya saka muku da alkhairi. To li'annaha, domin ita kabira a azamul kaba'ir, wannan abin da Allah ya faɗa, waɗannan abubuwa da ya faɗa guda uku su ne mafiya girman laifuka na zunubi, wa ashadduha, kuma su ne mafiya tsanani alal itlaq, in ka haɗa su da dukkan sauran zunubai waɗanda ba su kai shirka ba. Wahiya, a cikin ayan nan ko an faɗa mana laifuka guda uku. Na farkon su ita ce ashirku billahi ta'ala, shine haɗa Allah da wani a cikin bauta, wa qatlun nafsil ma'suma, da kuma kashe rai wanda Allah ya katange ta bai ce a kashe ta ba, sai mutum ya je ya kashe. An gane ko? Wani ya kama wani ya ce sai an bashi kuɗi, a bashi kuɗin bai kai ba, bai masa, bai sa harsashi ya kashe shi. To ya za ka yi da jinin shirin alkiyama kai kuma? Yanzu ran da Allah ya zo da jahannama, kai kuma me za ka ce ma Allah? To ba wanda ma ya ɗaga bindigan ya harbin ba, wanda ya ba da bayani aka kama wani, aka sace shi, aka kashe shi, na rantse da Allah hukuncinsu ɗaya da wanda ya kisa. Kicin hukuncinsu ɗaya. Informa daga gida, ko ya waya, ko ya ishara, ko ya ce kaza, shikenan. Malamin mu aka ɗauke a Maraban Jos, ka ji abin mamaki, makwabcinsa ke ta ba da target ɗin yadda za a ɗauke shi. Ran da aka ɗauke shi, matarsa ta haihu, ko dai ranar 3 ko 4 ga haihuwan, suka hada da matan da jaririn duka suka tafi da su. Tana jini da ƙyar, malama malama ce islamiyya, suka jefar da ita da jaririn shi suka tafi da shi. Yanda ya fito, na rantse da Allah, ko dabba aka yi maɗaurin nan sai haka, kwanaki a asibiti. To wasu haka za su a kashe, da wanda ya kisa da wanda ya sa aka yi kisa, duk za su haɗu da ubangijin Ka'aba. Inna rabbaka labil mirsad. Wa qad shine wa zina, da kuma yin zina. Malai ce fa amma shirku fa huwa muta'allaqun bi haqqillahi ala ibadihi. Laifi na farko da aka fara faɗa, wannan yana rataye ne da haƙƙin Allah akan bayinsa, wajibi ne su sauke shi. Wa huwa dhanbu alladhi la yaghfiruhu Allah, kuma shine zunubin da Allah bai gafarta shi, liman mata alaihi, amma ga wanda ya mutu yana aikatawa, wanda ya tuba Allah ya karɓi tuban shi. Kama qala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a wani wurin yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah ta'ala da ɗai baya gafarta ma wanda ya haɗa shi da wani a cikin bauta, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, amma Allah yana gafarta ma wanda ya aikata laifin da bai kai shirka ba, shi ma ga wanda ya ga dama. In ya ga dama zai mutum azaba, in ya ga dama ya yafe mishi. Wa man yushrik billahi, haƙiƙa wanda ya haɗa Allah da wani a cikin bauta, faqad iftara ithman azima, haƙiƙa ya ƙirƙiri zunubi wanda yake mai girma, wanda ya ja ma kansa. Allah ka tsare mu. Malaka fa idza sarafa al-abdu shay'an min al-ibadati li ghayri Allah, a duk lokacin da aka samu mutum ya karkatar da wani abu, shay'an, ko mun kankantansa, na bauta, ya karkatar da shi li ghairi Allah, zuwa ga wani Allah, kaddu'a'i, kaman roƙo. Amma roƙo mun san irin roƙon da ake nufi ko? Akwai roƙon da ya halasta, shine duk wanda zaka roƙe shi an yakuna hayyan, na farko yana raye, qadiran, na biyu yana da iko akan abin da zaka roƙe shi. Da Allah taimake da ɗan 200, 500, 1000, ina so in yi kaza. Wa hadiran, kuma ya zamto yana halarce, zai iya yi maka gashi. Amma in ba wannan, ko da yana da iko kuma zai iya makan, amma misali ya rasu, ba za ka roƙe shi ba, ko ba haka ba ne? Ko wanda baya wurin, kai daga nan ka ce wane, za ka faɗi ka kira sunan shi ka ce taimake ni, wannan kun ga ya saba. To akwai irin wannan, Allah shi kaɗai ake ma. Wal istighatha, da kuma in mutum ya faɗa cikin yanayi ya roƙi mafita, shine istighatha. Akwai isti'ana, ka roƙi Allah ya taimake ka ka cimma wani abu na alkhairi da kake so ka cimma, shine isti'ana. Shine muke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wurinka muke neman taimakon mu iya bauta maka ka ba mu aljanna. Akwai kuma isti'aza, Shine kana neman tsari daga wani abin da kake jin tsoron zai same ka, Allah ya sa kar ya same ka. To ita kuma istighatha an riga an fada, mafita ake nema. Kun fahimta? To shine malaika a nan ya ce wal istighathati, da neman agaji, mutum ya shiga wani yanayi ya nemi a agaza mishi. Allah ake roƙo wannan farko, sannan inda wanda zai iya taimaka ma a matakin nan adamtaka sai ka roƙe shi, ba laifi ba ne. Wan nuzur, da bakance, shine mutum ya ce in Allah ya mun abu kaza zan yi nau'in ibada kaza. Kun gane? Duk da malamai sun nuna cewa bakance rashin yin sa ya fi yin sa alkhairi, amma wanda ya yi ibada ba laifi ba ne. Allah ta'ala ce yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Amma suka ce abin da yasa ke ganin yin bakance makaruhi ne, galibi duk wanda ya bakance kafin ya cika sai ya haɗu da jarabawa. Ka gwada ka gani. Kawai ka ce duk ran da aka yadda ka turo gidansu za ka yi sadaka da 10,000, wallahi ba ka yi sa'a ba datan 2,000 na sai ta gagare ka a lokacin. Kun fahimci magana? Ko ka ce zan yi azumi guda uku, kana ɗaukan ta farko za ka ji wani chronic ulcer, kuma wallahi sai ka yi. Sai ka yi, ko ba ka yi yanzu man ka warke sai ka kawo shi. To wannan yana ciki. Wadhabhi, da yanka, ba a yin yanka sai ga Allah. Kul inna salati wa nusuki, nusuki ai shine azzaba'ih, yanke yanke. A gaban ce lillahi rabbil alamin ko wa salati, da sallah na dukan Allah ake ma shi kadai. To ya aka yi yin su ga wani ya zama shirka? A gaba Allah ce la sharika la, bai da abokin tarayya a cikin waɗannan abubuwan. Allah ka tsare mu. Wa ghairi ha, da wasu wanda ban faɗa ba. Faqad irtakaba azamul mubiqat, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin wannan, ya roƙi wani irin roƙon da ake ma Allah, ya nemi agaji wurin wani irin agajin da ake nema wurin Allah, ko ya bakance da wani, ko ya ma wani yanka ko makamantansu, to ya sani ya aikata zunubi wanda yake mafi girman almubiqat, zunuban da ke halakarwa. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu as-sab'ul mubiqat, kun tuna hadisin ko? Ku nisanci abubuwa bakwai masu halakarwa, duk waɗannan suna ciki. Wa akbarul jara'im, kuma ya aikata mafi girman laifuka, wa huwa shirku, wannan laifin ko shine shirka da Allah ta'ala. Mala ya ce wa amma qatlun nafs, kun ga ya gama da na farko kenan, tace shirka, yanzu ya tafi zuwa ga mene? Zuba kashe rai. Amma kun ga kashe rai al-ma'suma, ran da Allah bai da a kashe ta bai katange ta, fa hiya jarimatun shani'a, wannan wani laifi ne shani'a mai tsananin muni. Ya ta'allaku haqqu habil qatili, wanda haƙƙin wannan laifin yana rataye ga wanda aka kashe. Alladhi zalama nafsahu, al-qatil shine wanda ya kisa ko, alladhi zalama nafsahu, wanda ya zalunci kansa, bi hadhal jurmi, da wannan laifi da ya aikata. Saboda shi wanda aka kashe ba haka ran shi ya so ba, amma duk wani zunubin da ya aikata wanda ya kashe shi ya riga ya ɗauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yau ranar alkiyama za a zo da wanda aka kashe shi fi sabilillahi. Na an ji masa rauni, jini na zuba, ya ce allaunu launin dam, kalan jinin kala ne na jini da ka sani, amma jini karni yake a duniya ko shi ko in shahidi zai wuce ra alkiyama sai ka juya saboda kanshin da jininsa yake yi. Saboda ya ce wa rihu rihu misk, duk wanda ka san an kashe shi bisa zalunci ko domin Allah, to albishirin karan alkiyama da ka ji kanshin turare a filin kiyama, wai ga jininsa ne ke kanshi. Ya Allah ka sa Sheikh Jafar Mahmud Adam a ciki, Allah ka sa Malam Albani da dukkan wanda aka kashe su bisa zalunci a wannan gaba. To wata ta'allaqu bil maqtuli, sannan kuma wannan laifi tana rataye ga wanda shi ma aka kashe, allazi uzhiqat nafsuhu, wanda aka kwararar, aka salwantar da ransa, aka tafiyar da ita bi ghairi wajhi haqqin, ba tare da wani fuska na gaskiya ba, bai aikata komai ba aka kashe shi. Wata ta'allaqu bi awliya'il maqtuli aidan, har wa yau shi ma wannan yana rataye da haƙƙin iyalan wanda aka kashe, saboda su ma suna da haƙƙi na ɗan uwansu da aka kashe shi. Akwai wata mata a ƙasar Saudiya, 'yar Najeriya ce, baƙar fata. Da yawancin manyan malaman da suka yi karatu a Jami'atul Islamiyya na Madina suna can lokacin da wannan abin ya faru. Mata ce 'yar Najeriya, tana da cibiyanta yana da ɗan tudu haka. To an je wurin aikin hajji, wani ɓarawo kawai sai ya ɗauka kuɗi ne, kun san da yawanci na ake ɗaura kuɗi a nan, wallahi malam ya yanke ta, ashe cibiyanta ne ba kuɗi ba ne. Matan nan ta kwantsama ihu, kuma a bene ne. To ka san su akwai tsaro, Saudiya suna da kusan 99.9 security a ƙasansu.
Security su ba, ƙarfin tsaron su manin 99.9 cikin 100. Kuma ka tambayi wanda ke kasan zai gaya maka. Wallahi tari in kai za su iya ɗauko ka a daji, in kai tari wallahi za su iya zuwa da kai. Na taɓa zuwa Saudiya, ranar da na je kwana 9 da faruwan abun, saman dutsen Uhud wani ya hau ya ɗaga murya ya zagi na Aisha. To su yanzu kyamaransu sun daina sa kyamara a bango, sun wuce wannan. Satellite ne wallahi. Ko las zuwa Saudiyan da na yi, da kyamara satellite suka yi amfani suka kira wanda muke tuka motar da nake ciki cewa akwai wata mota ta kare wani yana so zai fita, kuma an ga lamban wayansu ne, su je su cire wannan mota. Ta satellite ake wannan abun. Mu yanzu a dinga tsince mutane kayan gyada ba labari. To shine matan nan suka zo aka kama shi, kuma aka je har kotu ya tabbata matan kuma ɗiya ɗaya gare ta mace. Aka je kotu, suna da wani alfarma da suke in an je kotu ɗin, sukan nemi ko in wanda aka yi makisa kila ya ɗan samu ya ɗan sausauta zai iya karɓan diyya. In diyya ne, akwai da su sa dukiyansu a matsayin a biya diyya da shi, waƙafi suka yi saboda a ceci rai. Akwai masu kuɗin da suka yi haka, akwai wanda ma za su baka kamfani kuma su biya ka diyya saboda yanayin yanda abin ya zo. Alƙali bai yanke hukunci lokaci ɗayan in irin wannan ya faru. Ya sa cewan za a yi abin nan ɗin wata 2, wata 2 ya cika, ya zo ya ƙara ɗagawa, dama ba su ɗagawa wuce wata 4 ne. Ya ƙara wata 1, lokaci ya cika, ana ta bin yarinya ana roƙonta, ta ce wallahi uwarta kaɗai ta sani a duniya, tun da ta taso da ita kaɗai, bata ma san mahaifinta, ma'ana ya rasu kafin ta yi wayo. Saboda haka ba abin da zai faranta mata rai kamar yadda ta ga gawan uwarta, ta ga gawan wanda ya kashe mata uwa. Wata 4n nan ya cika, aka ƙara tuntuɓanta, ta ce wallahi ita sai dai a kashe shi. Ƙarshe ko alƙali ya ce to wallahi daga nan ba za mu wuce hukuncin Allah ba, a taho da shi. Ka tambayi wanda ya san Saudiya sosai, wanda yake aikin filla kan mutum, idan ka sara kan mutum sai gwamnatin ta tambaye ka wani ƙasa kake so a kai ka, ka je ka huta, ka yi aikin Allah, bayan damman kuɗin da za a ba shi. Yasa ba a laifin neman ka gwada, kar ka gwada wallahi. Aka zo kuma in za a yi wannan abin, akan zo da masu hukunci, alƙalai da ɗaliban jami'an Madina so da yawa, ban san a yanzu ba, amma lokacin za a zo duk suna wurin saboda su san inna wa'adallahi haq, su ga abin da gaske ba da gangan ba. Amma mu nan sai da ta police story, a cika takarda, abin yanda ka san comedy haka harkan tsaro yake, inda ka san fim haka ke gani. Ga ƙarfi kana gani amma ka rasa ina yake zuwa. Ga ƙarfi ba, in kana so ka san ƙarfin ka taɓa siyasan su ka gani, sai sun ma biji-biji. Amma injina nan ku ne ba su da tsada, arha arha, yadda ka san fiye wata haka jinin mutane ke zuba. Ya Allah kai mana sakayya. To wannan ya sa da aka zo aka sa ta, wallahi aka ce to ke yanzu ki rinka kalmar shahada, saboda wannan ɗaukan mata kai ka rinka kalmar shahada, saboda in har Allah ya karɓi wannan haddin to an kuma yafe maka. Hadisi Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda aka tsayar mai da haddi a duniya Allah bai kama shi ran alkiyama. Wallahi malam, da aka datsa kan aka raba shi da wuyan, ya faɗi yana wutsul wutsul, da yawan wanda suke wurin asume aka ɗauke su, da yawan mutane asume aka ɗauke su. To kaga wannan shine a nan cewa yana rataye da haƙƙin wancan. Kuma yanzu aka ce ka je ka kawo wanda aka tsayar musu da haddin kisan nan, ba za ka gansu da yawa ba, kowa tsoron yayi yake yi. To amma mu yanzu ina, shikenan shikenan, ko da tsautsayi abu ya same ka samu matsala. Amma abokin mu sunan Salisu Salihu Tsibiri, na san zai ma ji wannan maganar ta, ma'aikacin gidan rediyo tarayya ne, abokin mu ne. A kusa da aviation na Zariyan Kabaro Samaru, yana tuƙi, wani Kirista ya sha giya ya faɗo mai kan titi, bai ankara ba kan ya ɗauke kan mota ya ture shi, yana fitowa nan take wannan mutum ya rasu. ‘Yan uwan shi suka zo suka tsallako daga can tsallaken titi, unguwan wanda ya san unguwannin area ya san akwai shinkafa da wake ne zaman da ake. Da suka tsallako suka ce bai da laifi, saboda sun san dan uwansa yana shan giya, kuma ga warin giya nan sun ji a jikin shi, da aka so ya tafi sun ƙyale shi. To ɗan sanda na gurin, da aka yi wai buɗan bakin ɗan sanda na sai ce to saura kuma haƙƙin gwamnati. Ya ce bai gane, ya ce ai yanzu gawan ta zama government property, haka ya ce. Dalilin ma da ya bugo min waya kenan jikin na ba. An ce yanzu gawan su fa wanda aka yi makisan ba musulmi ba ne, sun yafe, amma yanzu shi wannan ma ɗan uwansa musulmi ya ce a this is government property, yanzu kuma sai da ya ciro su dubunnai sannan suka rabu. Government property, abokin kowa kenan.
ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم, wannan yasa manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yace la zawal, ina ku tafiyan waji na yi latti, to ba dai mu gani. La zawalid duniya ahwana ala Allah min qatl mu'minin bi ghairi haqqin. Duniyan nan gaba ɗaya ta gushe, ta ratsatsake, ta tarwatse, ta ɗaiɗai, ba ta da saura, shi ya fi sauƙi inda a ce Allah yana asara, Allah kuma baya asara. Amma da a ce za a zaɓi wata asara ɗaya, to da sai Allah ya zaɓi duniyan nan duk ta tarwatse ala qatl mu'minin, fiye da a ce an kashe mu Allah mumini guda ɗaya bi gairi haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba. Don wanda ke kashe rai ya zai yi da Allah kenan? Wa amma zina, na ukun kuwa kun ga al'amarin zina, fa huwa min ashaddil fawahishi, wannan yana daga cikin mafi tsananin alfasha, allati tumradul qalb, wanda take sa ma rai cuta. Ka ko san in zuciya ta lalace shikenan komai ya lalace. Ala inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. In zuciya ta lalace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce komai ya lalace. Wa tufsiduhu, kuma zina tana bata zuciyar mutum ya zamto mai tsaurin ido ga Allah ta'ala, tun yana ya ɓoye har ya fara alfahari da ita, daga nan kuma shi kenan. A gidan wutan jahannama fa mazinata al'auransu zai rinka wani warin da sai 'yan wuta sun kai ƙaran su wurin Allah. To idan wannan shine warin al'auransu, su wani irin bala'in azaba suke ciki? Kuma yanzu har kwalliya ake da ita. Allah ka shirye mu. Wa yulhiqu bil abdi wal mujtama, mazinaci kuma yana sadarwa ga bawa da society, al'umma gaba ɗaya. Me yake sadarwa a gare su? Adraran, cutarwa, adida, mai yawa, wa mutanawwi'a, kuma mabambanta juna. Wani fa in ya shiga jama'a sai ya lalata 'ya'yan jama'a. Shi yasa ko alaman ka gani, ku fatattake mutum kawai, ku sallame shi, ku sallame shi. Ko zagin ku za a zage ku, gara a zage ku da dalili. Dama dai mutane ne, ko baka yi ba sai sun zage ka. Yawwa. Imaniyatan, cutarwa wanda ya shafi imanin su, wa badaniyatan, da jikinsu. Ga sai HIV nan malam, wallahi da ido na nan ofis ɗin abin nan, menene, headquarter 'yan sanda muka je, yaro ƙarami an kawo shi ana case, duk jikinsa ya bushe. Me ya faru? HIV. Na ce to ai ƙaramin yaro ne, jinin mai HIV ne wani ya zo ya saida aka sa ma yaron, aka sa mishi. Da ni da abokina Malam Ibrahim Shehu Giwa mun ga wannan case ɗin a gabanmu. To yanzu wannan bai zalunci yaron nan ba tsakani da Allah? Wa nafsiya, kuma tana haifar da cuta na zuci, imani ya rasa wurin zama. In ko imani bai zauna a zuciya ba, mutum ya halaka. Wal ijtima'iyya wasima'iyya, da kuma cuta wanda yake shafan society gaba ɗaya. Za ga mutum da an ce mazinaci ne, har gidansu ya jama bakin jini. Ko gane? A to yanzu kai ka ji an ce sana'anta kenan, za ka gidan neman aure? To amma su sauran laifinsu ne? Ba laifinsu ba ne, ita ce. Amma kana tsoron mutuncinka kar ya shafu, sai ka tafi. Qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, idza zana rajulu, idan mutum yayi zina, kharaja minhu al-iman, imani yayin da yake zinan zai fita daga jikinsa, wa kana alaihi, ya koma ya zama a samansa, ka zullati, kamar lema, amma dai ba dai a zuci ba. Fa idan qata'a, in ya gama zinan, raja ilaihi al-iman, sai imani ya dawo jikinsa. Da zai mutu haka, kaga bala'i kan bala'i kenan. Wa qad haddara Allahu wa rasulahu, haqiqa Annabi sallallahu alaihi wa haqiqa Allah da manzansa sun yi gargaɗi da jan kunni, min jami'il wasa'ili, akan cewa mutum ya guji dukkan wata hanya allati tuqarribu li hadhihi alfahisha, wanda take kusanta mutum zuwa ga wannan alfasha ta zina. Kamar hanyar me? Saurare, kallo, taɓawa. Dama waɗannan su ne kibiyoyin shaiɗan. In za ka jimri kallo, to fitina ko ya faru. Kana saurare, tun nan za a ja hankalinta, hankalin shi kenan. Aw takunu sababan, abinda zai kai mutum zuwa ga wannan alfasha, aw takunu sababan liwqi'iha, ko kuma abinda zai kai ka ya zamto sanadin da zai sa ka auka wa wannan alfasha, kar kai. Faja an nahyu, wannan ya sa ma hani ya zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani an khalwatir rajuli, akan mutum ya rinka keɓewa, bil mar'atil ajnabiyya, da matan da ba tashi ba ko balagaggiya wanda akwai aure tsakaninsu. Kai yanzu wanda ko ba auren ne ma a kiyaye.
Eh, haka Annabi sallallahu alaihi ya koyar, ba faɗi na ba ne. Me ya faɗa? Yara in sun kai shekara 10 a raba musu shimfiɗa. Me hikiman hakan? Kar a fara wannan sansanin wannan ne. Wasu talauci ne, Allah ka wadata kowa. Wa an ibda'il mar'ati shay'an, haka nan ko musulunci ya hani ga mace ta bayyana wani abu min zinatiha, na ƙawanta, adonta, illa li muharimiha, sai ga wanda suke muharramanta ne. Wa an khurujiha, haka nan musulunci ya hana mace ta fita min baitiha, daga gidanta, mu'attiratan, tana sanye da turare, liyajida rijalu rihaha, dan kada maza su ji kanshinta. Kaste haka har ya zamto maza su ji kanshin, dan in maza suka ji kanshin turaren jikinki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ra alkiyama zunubin ki ɗaya da mazinaciya. Bambancin ku, ita ta kwanta da namiji, ke baki kwanta da shi ba, amma zunubin ku ɗaya a ran alkiyama. Wallahi haka Annabi ya faɗa. Ku je ku bincika, ba ƙarya ba ne. Ku bincika, in kuma ƙarya ne ko hadisin bai inganta ba, to ku gyara mu Umar Shehu Zaria, saboda kar a cika da tafiya akan kuskure. Amma ina muku rantsuwa da wanda ya busa min rai da gaskiya, hadisi ne daga annabin Allah, a iya abin da ya bayyana na ingancin hadisi. Wanda kuma ke ga bai inganta ba, to ya mana bayani saboda mu karu, dan mu ɗalibai ne. Wal amru bi ghaddil basr, kuma wannan yasa shari'a ce umarni da a rinka rintsa gani, bi ma'ana ka sauke ganin ka kai zamto komai kake kallo. Lirrijali wan nisa, wannan umarnin ga maza da mata duk haka Allah ya ce ayi. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. A gaba ce wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihin wa yahfazna furujahunna. A gaba ce zalika azka lahum, wannan shine fi tsarkake su, bi ma'ana in ba za su yi abin nan ce ba, to za su ga abin da ransu bai so, dan za a wayi gari. Kai jama'a, idan har Annabi Yusuf zai ɗauki takalmin shi ya danna da gudu, kai baban ka waye? Wai kun fahimci magana? Ba batun cewa shekara na 30 na koyar da mata, malam kiyaye su, wallahi kiyaye sun. Aure za ka yi, je ka bi ta hanya ka nemi auren su, alhamdulillah yana da kyau. Amma kaya kaya kaya, wallahi sai ka ga abin da ba shi kenan ba. Sai da fa Annabi Yusuf ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya. Kai ba wannan ba, ku zo doron inda Allah ya ce wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Annabi ne fa ya ce ya himmatu a ran shi, ya ji yana sha'awarta, ita ma tabbas ta gamsu tana sha'awarsa, in baicin ganin dalili na tsoron Allah ya danne shi. Kai waye baka wannan tsoron Allah? Imanin naka ruba ruba ma, kana azumi kana gulma, kana sallah kana tunanin duniya. Dan ka ce ka haddace Qur'ani, nawa ka samu mahaddatan da suka fada wannan tarkon baka sani ba? Wallahi suna nan. Ka kiyaye, wallahi ka kiyaye. Malam wani ya ce kuna gudun su, nace mun gudu mu haɗu ta Facebook da TikTok, wallahi ko su ji mu a majalisi in an tashi assalamu alaikum wa alaikum assalam, ala ba mu alkhairi. Eh, imanin mu ya fiye mana komai. Ha haba, to in wannan ya kai annabi gidan yari, mu ina zai kai mu? Haba, Allah ya kiyaye mana imanin mu. Alhaji Adamu, wai ina jama'a, aiwa yau ya san naki. Yajin rihaha wal amru bi ghaddil basr lil wan nisa'i wa ghairi dhalika, da ma wani abin da ba mu ambata ba, min at-tashri'ati, na daga abin da shari'a ta sa shi a matsayin gurbin doka. Shari'a shine a ce ka yi, a hana ka ka bari. Summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha ko ar-rabbaniyya, irin waɗannan dokokin na Ubangiji, allati tahfazul mujtama, wanda aka kiyaye su suna tsare al'umma, min hadhihi al-kabira, daga aikata wannan kabira ta zina. Allah ka tsare mu, ka tsare mana zuriya. Wa ma zaka, wannan fa bai kasance ba 'yan uwa, illa li khuturatiha, face duk wannan dokoki an sanya su ne saboda hatsarin da zinan nan ke ciki, wasu'i menene mughayyatuha ko, da kuma mummunan abin da asalin take kunshe da shi ya ɓoye, wannan aka auka mata ake samun su. Ku duba ku ga, saboda a samu hakan ne fa cikin Suratul Ahzab Allah ta'ala ce matan iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qarna fi buyutikum. Abin da ke asali daga gare ni ni Allah, magana na akan ku shine ku rinka zama a gidajen aurenku. Amma na san akwai dalilin da zai iya sa ku fita daga gidajen aurenku, kuma a shari'ance ya halasta ku fita. Sai ce to in har za ku fitan, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Kun gani? Kada ku fita kun da irin bayyana ado irin na jahilan farko. Waqimna salat, har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Imam Muslim, ya ce siffofin mutane biyu yan wuta ne.
Ni ban taɓa ganin su ba, amma za su zo bayana. Daga cikinsu ya ce akwai wasu mata wannan da sun sa kaya amma kuma tsirara suke tafiya, saboda kayan yana nuna shape ɗin jikinsu, ko yana asalin fake share-share ne, ana iya ganin jikinsu, yana iya janyo fitina zuwa gare su. Yanzu ka duba yadda ake mutuwa a social media masu ban tsoro na irin waɗannan matan, abin zai baka tsoro. Wa ba da an zakara Allah subhanahu wa ta'ala ijtinabi ibadihi, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci nisantan bayinsa li hadhihi al-kaba'ir, daga waɗannan manyan laifuka al-thalath guda uku, aqabaha, sai ya kammala maganansa, sai ya biyo bayan su, ya biyo bayan maganan da yayi bil wa'id, da alkawarin narko na azaba, liman qarafa hadhihi dhunub, ga wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan zunubai, cewa bil azabi, zai masa azaba ash-shadid, mai tsanani, al-mudha'af, wanda za a ninninka wannan azaban, fi jahannama, kuma a cikin wutan jahannama hakan zai faru. Wal iyadu billahi, malai ce muna neman tsarin Allah da shiga irin wannan. Qala azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce, wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata waɗannan abubuwa, shirka, kisan kai, zina, yalqa athama, wato zai haɗu da uquban laifinsa, yudha'af lahu al'azab, domin za a ruɓanya masa azaba, yawmal qiyamati, a ranar alkiyama, wa yakhlud fihi muhana, kuma zai dawwama cikin azaban muhanan, a wulakance. To bayan wannan malai ce sun mastathna subhanahu wa ta'ala, daga nan sai Allah mai girma da buwa ya yi togaciya min hadhihi alwa'id shadid, dangane da wannan alkawari na azaba mai tsanani, sai ya tsince wasu akan suwaye wanda ya tsince, man badara, wanda ya gaggawa, wa sara'a, ya tsere, ya rige-rige, ila tauba, zuwa ga tuba. Duk wancan laifi, in dai mutum ya sauri ya koma ga tuba, min hadhihi kaba'ir, daga waɗannan manyan zunubai, wa anaba ila rabbihi, ya koma wurin ubangijinsa da zuciyarsa, zuciyan da jiki duka suka koma ma Allah, wa raja ilaihi, ya koma wurin Allah ɗaukin sarki ta hanyar aikata ayyuka na ƙwarai, liyanala al'afwa, don ya ga ya samu yafiya daga Allah, wal ghufran, kuma ya zanto ya samu gafararan haɗuwansa da Allah, wal istikthari min al'amali salihah, kuma ya koma yana yawan aikata ayyuka na ƙwarai na gari, wa anwa'i ta'ati, da sauran nau'ukan ayyukan biyayya, allati tuqarribu ila Rahman, irin ayyukan da suke kusanta mutum zuwa ga Allah mai rahama subhanahu wa ta'ala, litartafi a darajatahu, dan ya samu darajarsa ta ɗaukaka, inda rabbihi, a wurin ubangijinsa, wa tatabaddalu sayyi'atuhu, kuma ya samu a musanya munanan ayyukansa su koma hasanatin, kyawawa. Wannan yasa sai Allah ta'ala ya ce illa man taba. Allahu akbar! Dan Allah ka ji wani abu mai faranta. Duk fa wancan tashin hankalin da muka faɗa, Allah ya ce zan yi musu azaban ne dukkansu, amma ku cire wanda ya tuba. Duk wanda ya tuba shi kam, ko ya kashe rai, ko ya shirka, ko ya zina, Allah yana yi da shi. Wa amana, wa illa man taba ko wa amana, kuma ya kyautata imaninsa, wa amila amalan saliha, ya aikata aiki na ƙwarai, fa ula'ika, kun ga irin waɗannan, yubaddilullahu, Allah zai musanya sayyi'atihim, munanan ayyukansu, hasanatin, da kyawawa. Ma'ana wanda ya shirka ya musulunta fa, zunubin ne za a mayar lada, kuma a ce a sa mai a ma'auni. Kai, in ba Allah ba wakka wannan. Mu yanzu aikin gwamnati fansho ma bai fita. Muna da baba mai sallah kusa da kai a nan masallaci, ya sunan shi ma, babanmu na layin Musfir. Dattijan nan duk jikin shi ya gama taushi, amma har yau fanshon shi ya gagara. Har a mumbari sai da muka yi magana, amma shiru kake ji. Har a mumbari, ni dai na san ne maganan da ya kai so nawa, amma shiru kake ji. To ga Allah yana ba da fansho da garatuti, kuma na wanda suka yi laifi fa, ba wanda suka yi aikin gwamnatin ba. To ina ga wanda su kuma ba su yi laifin ba? Kai, Allah mun gode. Allah kai ne Allah ko, in ji malam Bahaushe. Wa kana Allah, kuma Allah ya kasance tun kafin ku mutane ku zo, halinsa ne ko sifansa ne, ghafuran, mai yawan gafara. Ma'anan ghafuran shine mai gafara mai yawa ko rahiman, kuma mai tausayi. As-sifatu sadisa, anan za a juya? To sun ce mu dan juya anan na sauran yan mintunan ko?